Yin ijtihadi da fitar da fatawa. A yanzu dan fim ma fatawa yake bayarwa. Dan fim, ana ganewa, dan wasan kwaikwayo, sai ka ga ana fim. Yana daga cikin barna. Akwai rubutu da nake yi da kuma abin nan zan fitar da shi nan gaba, kuma insha Allah abin za mu karantar da shi a matsayin ilimi, wato illolin fina-finai. Illolin me? Fina-finai. In na ce fina-finai, ina nufin na Hausa, na Turanci, idan ake ce Nigerian film ko Indian film, Chinese, da kowane iri. Illolin da suka yi, na farko dai su suka koyar da kidnapping. A fina-finai aka koyi kidnapping. Mutum ya kalli wani fim, sai ga an ɗauke yarinyar wani, sai da ya kawo kuɗi. Yanzu ya riga ya me? Ya koya. Kwacen waya a fina-finai aka koya. Fashi da makami a fina-finai aka koya. Miyagun abubuwa, mafi yawan crimes da ake da su yanzu, manya-manyan miyagun laifuffuka, a ina ake koya? A fina-finai. A fina-finai ake koyan fitsara. Ana ganewa? Namiji ya zo yana kiss ɗin mace, yana tsotsar bakinta gaban jama'a. Jama'a, muna gane wannan? A fina-finai ne mata suka koyi wa maza rashin kunya. A fina-finai mata suka koyi rena maza. Fina-finai sun taimaka sosai. A fina-finai mata ke koyan zuwa wurin boka, tunda an gwada mata cewa ga wata ta je gun boka ta ci nasara. Ko da daga baya ta samu matsala, ita mace hankalinta ta dai samu nasarar, ko me zai biyo baya ya biyo, ta dai samu ta gama da wannan. To yanzu ta riga ta koya. Jama'a, muna fahimta wannan? A fina-finan nan da ake kallo, a nan ne ake koyar da wato zagin addini da ainihin sanya wa mutane zuciyarsu ta yi rauni game da addini. Misali, a fina-finai ne fa za a ga cewa an yi mutuwa, amma mutuwar wasa. Akwai wasa cikin mutuwa? Annabi ya ce ba abin da ya kai mutuwa zama wa'azi. Duk a wa'azin da Allah ya kawo duniya ba kamar mutuwa. To sai aka nuna mutane an yi mutuwar wasa, aka samo limami na wasa, limami na wasa, mutuwa ta wasa, limami na wasa, sallar wasa. To kaji, makara ta wasa, masu sallar gawa na wasa, kuka na wasa. Aka zo wai liman kuma wai hada sunan Allah a cikin wasa. Liman sai ya zo gagawa, sai liman ya ce Allahu akbar, duk da wasa. Allahu akbar, amma da wasa. Jama'a, kuna ganewa? Da liman ya ce Allahu akbar, wai sai wannan gawar ta leƙo ta ga me ake yi. Sai liman ya ruga da gudu, mutane duk suka watse. Wallahi wannan kafirci ne, wallahi lazim. Wallahi jama'a, ka karanta littafin da ake cewa al-istihza'u bid-dini wa ahlihi, izgili da addini. Ibnu Qudama a cikin Almuguni yake cewa duk wanda ya izgili da wani abu na addini, sawa'un yayi ne jaddan aw mazihan, da gaske yake ko da wasa, kaifa ma kana kafara, kaifa ma kana kafara. Shin akwai alheri cikin wannan? Ba alheri. Yanzu yaranmu idan suka fito daga kallon wannan fina-finai, sai suka zo suka tadda an yi mutuwa, za a yi sallar gawa, me za su ɗauka? Limamin wasa, gawar wasa. Yanzu komi abin da yake ratsa zuciya ya koma wasa a cikin zukatan mutane. Jama'a, muna ganewa? Addini ya koma bai da daraja. Duk abin da muke yi na jana'iza da wankan gawa da sallar gawa da kai gawa da sauransu, don Allah jama'a, addini ya samu koko ba addini ba? Addini ya samu. Haka ne? Tunda addini ya sa, wa ya ce ayi? Allah ya ce ayi, Annabi ne ya ce ayi, shi ya fara yi, muka koyi. Shin Allah ne abun wasa ko Annabi ne abun wasa ko musulunci ne abin wasa? Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa bi rasulihi.
قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Allah ta'ala ce kul, ka tambaye su, abillahi, shin da Allah kuke wasa? Allahu akbar, da Allah kuke wasa? Wa ayatihi, da ayoyinsa. Tunda an yi kabbara za a karanta Qur'ani, shi ma na wasa, ko ba haka ba? A cikin sallar wasa. Abillahi, da Allah kuke wasa? Wa ayatihi, da ayoyin Allah kuke wasa? Wa rasulihi, da manzon Allah da ayyukan da ya koyar da addininsa kuke wasa? Sai Allah ya ce la ta'tadhiru, kar ku ba da excuse, kar ku ba da uzuri, kada kafartum ba'da imanikum. Ashe kenan wasa da addini akwai hadari.
Yana daga cikin abin da ya zama wajibi mu koya wa 'ya'yanmu cewa ba a wasa da me, ba a wasa da addini. Jama'a, muna fahimta? Ba a wasa da addini. Magabata, Ibnu Qudama ɗin nan ya mutu cikin qurunul mufaddala, ya ce kaifa ma ko da wasa kake, in dai da sunan Allah ne, kaifa ma kana kafara, ko yaya ne mutum ya kafurta. Jama'a, muna gane wannan? Sai a magana ce ai wasa nake yi. Da wa kake wasa? Waye abokin wasan naka? To yau an wayi gari dan fim ɗin Hausa sai ya fito ya ba da fatawa kaza haram ne ko ba haram ba ne. A cikin fim za ga ana ba da hukunci. Wai ga wani malami a fim, an zo gurinsa ana mai tambaya kuma yana ba da fatawa. Malami ne amma dan wasan kwaikwayo. Malami dan wasan me? Kwaikwayo. Idan yaran mu suka zauna suka kalli irin waɗannan mutanen, to da liman ya zo yana huɗu baran Juma'a, abin da zai ɗauka ana wasan kwaikwayo ne. Don shi abin da ya saba kenan, ganin malami dan me? Dan wasan kwaikwayo. Jama'a, akwai haɗari. 'Ya'yanmu ake amfani da su, 'ya'yanmu ake amfani da su ana rusa addininmu. Irin Arewa 24 musamman an kawo ta ne don jagwalgwala musulunci, kuma malam an yi nasara, an mana illa fiye da yadda baka tsammani. Arewa 24, Arewa 24, irin illa da ake yi, ka kalli karanci, ka kalli shirin da ake daidai lokacin magariba da kusan kowa yana gida. Su matan da suke shirin, ko Mata Ne a Yau ko menene, wani shiri dai makamannin wannan, Mata a Yau ko wannan shirin, su matan muna roƙon Allah ya yafe masu. Ta yiwu ba su san ana amfani da su ba ne ana rusa musulunci. Na farko dai su karan kansu shigar su ba ta daidai da musulunci ba. Su karan kansu kenan, akwai magana kansu. Ba kowace bace take sa hijabi, wanda hijabi wajibi ne. Ko kin sa hijabin ma sai ya cika sharaɗi guda bakwai kafin zai zama hijabin musulunci. Sannan kin fito kina magana da duniya, kowa yana jin muryarki. Suna gaya wa mata abin nan, suna ziga mata, suna maganganu yadda mata za su fanɗare wa maza. Wannan shirin baya da alheri. Ana amfani da su ne wurin haifar da matsala. Ya kuke so mu ji da society da environment? Mace-macen aure ya mana yawa. A haka ma me kuke so mu abin nan? To Turawa suna shirye su ɗauki nauyin tasha irin Arewa 24, shirye suke. Don haka za a zo a aje ta a gari irin Kano, nan ne ke da yawan musulmi, nan ne ke da musulunci mai ƙarfi. Kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan dirama, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan wasan kwaikwayo, kafin wasu shekaru 'ya'yanku sun koma 'yan me sunan rawan wakilin shaidan ɗin nan? Akwai wani rawa da wani wakilin shaidan yake, wasu sunan shi kenan, wakilin shaidan a bayan ƙasa. Menene? Novice G. Ha, wannan subhanallahi. Eh, to wannan ai kaga irin waƙen da yake yi, wato yanzu zaka ji yaranmu, yaro ya iya wannan waƙen. Hausa ce zalla, abu ne da Turawa suke, amma an mai da shi Hausa. Me yasa nake kawo mana wannan? Yadda aka wayi gari wanda ba malamai ba suna iya ba da fatawa. Ana ganewa yanzu.